وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, manya-manyan shugabanninmu na wannan ƙungiya mai albarka, tun daga mataki na ƙasa, na jiha da kuma na ƙaramar hukuma, suka taru a wannan wuri mai albarka, da kuma 'yan agaji da jami'an tsaro da 'yan jarida da sauran mahalarta taro, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haɗuwa a wannan wuri mai albarka, a cikin wannan wuri na wannan makaranta da take da suna na Alhaji Primary School, da ke nan cikin garin Dutsin-Ma, ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, jihar Katsina, inda muka taru don mu ƙara wa juna sani da fahimta da tunatarwa akan abin da ya shafi gagarumin haƙƙi da ke kanmu, shine yi wa Allah ɗa'a da manzansa. A ƙarƙashin wannan ne aka tara wannan gagarumar muhadara da ta shafi kwana 2 ko yini 2, wanda ya fara daga yau 14 ga watan 6, miladiya shekara ta 2025, wanda hakan ya yi daidai da 18 ga watan 12, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1446. Wannan kusan ita ce takarda ta farko insha Allah wadda za ta buɗe wannan fage na gabatar da fefofi kusan guda biyar da za su biyo bayanta, da za mu ji daga bakin malumanmu da kuma ta'aliki daban-daban akan fefofi daban-daban. Wannan fefa ta ɗauro saƙon cewa alaƙar Alƙur'ani mai girma da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sunna sunna kaɗai kamar abin sai ya ƙi fito ma wasu hili ɓaro-ɓaro, kamar yadda za a ce alaƙar Ƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan Alƙur'ani mai girma ba ya fahimtuwa ga duk ɗan da mace ta haifa, li kulli ibnu unsa wa in talin salamatuhu, komin shaharar shi da yaɗuwar sunansa, ɗan da mace ta tsugunna ta haifa ba ya iya fahimta Alƙur'ani sai ya fahimci maganar wanda aka saukan ma Alƙur'ani da ya yi akan Alƙur'ani, bayanin da ya yi akan Alƙur'ani, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa kada ka riƙa motsa harshen ka don kai gaugawar riƙe Ƙur'ani da ake sabkarwa. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, thumma inna alaina bayana. Allah ya ce haɗa Alƙur'ani a kanmu yake, za mu maka shi, za mu sauƙaƙa maka fahimta har da shi, za mu haɗa maka shi a cikin ƙirjinka. Sannan Allah ce thumma, sannan, inna alaina bayana, ai bayanuhu, bayanin Ƙur'anin akan mu yake, za mu zo maka da shi. Bayan an haɗa, an yi harda, an hardace Ƙur'ani, ka zama gangaram, ka hardace, ka hardace mutashabihat, ka haddace inda aka yi idafa, ka haddace inda magana ta zo ba idafa, ka haddace inda ta zo da jumla, ka haddace inda ta zo da kalma, duk ma'ana guda guda ka gama haddacewa, da ayoyi da waƙafi da kuri da kumsa, duk in ka gama, to sai kuma bayanin shi. Shi kuma bayanin shi yana zuwa ne, ba kai za ka gane shi ba, za a zo maka da shi kamar yadda aka zo manzan Allah da shi, shi kuma manzan Allah ya zo da bayanin shi. Idan baka fahimci fassarar da manzan Allah ya yi Qur'ani ba, to sai ya zan abin yana ta ainihin kamar wahala Ka iya bayanin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kuma zaɓe shi da ainihin annabta da manzanci, kamar yadda ya ware shi da saƙo na gama gari wanda daga shi an gama yau saƙo ga wani annabi ko manzo. Allah maɗaukin sarki ya saukar masa da Alƙur'ani mai girma bayan Allah ya saukar da wasu littattafai kamun Ƙur'ani, kuma irin su ainihin Attaura da Injila da Zabura da suhufi Ibrahima wa Musa. To sai Allah ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama, ya ware shi da Alƙur'ani mai girma, shine wahayin da daga shi an gama saukarwa, ma'ana littafin daga shi an gama saukar da wahayi, shi kuma annabi ya zama annabin da daga shi an gama saukar da tayar da wani annabi. Wannan sai ya zama wani irin ƙalubale babba ga duniya, ga kahuran duniya da kuma waɗanda an saukar masu da littafi suna fantamawa, su ma ya zama ƙalubale gare su, kamar irin su Yahudawa da Nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya zo ya fuskanci ƙiyayya daban-daban wanda ya fara fuskanta daga mushrikai zalla. Bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya fuskanci matsaloli daban-daban na da'awa daga nau'i na mutane guda huɗu ko uku. Nau'i huɗu ne, ɗaya na tare da shi, su ne mu'minai na gaskiya, mu'minuna haƙƙa. Sai nau'i na biyu su ne kafirai na gaskiya na haƙiƙa, kafiruna haƙƙa. Sai nau'i na uku, munafikai da suke ɗaukowa daga musulunci su ɗauko daga kafirci, kuma suna cikin Madina. Sai nau'i na huɗu su ne ahli kitabi, waɗanda su an ba su littafi amma kuma ba sa son su riƙi littafin da aka ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan guda uku sun buga, sun buga, sun gaza. Manzo Allah ya isar da da'awarsa, ya ƙare har ya bar duniya. Ya yi ainihin bayanai daban-daban, ya nuna cewa shi aminci ne ga al'ummarsa, duk da babu shi abin da zai faru ga al'umma zai faru, kamar yadda al'ummarsa sabansa su kuma za su yi zama aminci gare shi, duk da babu su abin da zai faru ga al'ummarsa za ya faru. Wanda wucewar sahabbai kakab ya haifar da shigowar makiyan musulunci cikin musulunci, don sun lura cewa yaƙar musulunci gaba da gaba ba ta yiwuwa, ba a cin nasara, sai suka bari su shigo cikin musulunci, amma in sun shigo cikin shi sai su yi mashi ayaga. Wanda Allah ya riga ya faɗi su dama, ya ce: "Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in." To da suka shigo cikin musulunci, suka fahimci abin da suka fahimta na musulunci, sai suka ba da ƙarfi akan shubha don su yi musulunci babban illa, wadda wannan shubha ba ta gushe ba har yanzu, ita ce babbar fitinar da ke yaƙi musulmai. Mutum zai taho da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, amma sai taho da aikin da ya warware kalmar, ta yanda na nesa ba zai yarda da ya warware kalmai ba. Na nesa in ya gan shi ya fahimci wani abu mai nisa, mai wuyar fahimta, musamman Alƙur'ani, to sai ya ɗauke shi wannan abokin aiki ne, kuma duk ɓannar da ya gaya mai a yi zai bi ta. Wanda kawai yake da shiri na yin ɓanna ga musulunci, to aikin shi na farko shine ya sassaƙe wa'anda suka koya daga wurin manzon Allah. Shi ya sanya wasu da suka balle sai suka ce duk wanda ya ruwaito ya ce annabi ya ce, gaba ɗaya bayan annabi ya rasu duk wa'annan kafirai ne in banda mutum uku. Kamar yadda aƙida Shi'a sun faɗi wannan, kamar yadda ya zo a cikin Kafi na Kulaini, ya ce kullu ruwati sunna murtadun illa thalatha. Dukkan ruwati sunna wa'anda suka ruwaito daga manzon Allah bayan annabi ya rasu sun yi radda sai mutum uku. Ya ce Miqdad, shine Miqdad bin Aswad, sai Salman, Salman al-Farisi, sai Abu Dharr al-Ghifari. Wannan ya nuna sun roshe duk sahabbai sai uku suka bari, ukun kuma ruwaya su ba ta isa ka sallah, bare ta ishe ka azumi, bare ta ishe ka zakka, bare ta ishe ka yaƙin haji, bare ta ishe ka mu'amala, bare ta ishe ka kasuwa saye da sayarwa ko auratayya. Ta wannan hanyar sai suka ci tasiri bai. To ire-iren wannan ba za su gushe suna shigo addini ba, kuma har yau da su ake tafiya. Duk wanda zai zo faɗan shi na farko zai fara roshe abin da zai gwada annabi ya faɗa, ta yadda duk ƙaryar da ya kawo za a ɗauka a Hausa ita. Allah shirya da mu. To haka Allah madaukin sarki ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani mai girma. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim la'allahum yatafakkarun. Allah madaukin sarki yake cewa ba mu aiko ba kamun kai Na daga duk wasu mazaje, wasu annabawa kamun kai, ba mai ko wani kamun kai ba face sai muna yi mai wahayi, nuhi ilai, illa nuhi ilai. Saboda haka face sai muna mai wahayi, muna wahayi zuwa gare shi. Sai Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu, ku tambayi ma'abuta sani in ba ku sani ba. To nan wuraren akwai jumla itiradiyya, ai nuhi ilaihi bil bayyinati waz zuburi, sai mun mashi wahayi da hujjoji da dalilai masu ƙarfi. Sai ce to kai ma mun saukar maka da wannan Qur'ani dan kai bayanin shi ga jama'a, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Lalle za su samu tuna, za su zama masu tunani, la'allahum yatafakkaru. Saboda malamai sun tafi akan cewa idan Allah ya ce la'alla, to litta haƙiƙi ne, in dai kai bayani tabbas za su wasu kenan, za su yi tunani, za su hankalta, za su gane akwai Allah ɗaya, kuma za su yarda da addinin musulunci su bi shi yadda ya kamata. A nan wuraren sai ya zamana akan litubayyana linnasi, malamai sai suka ce wannan abu ya kasu gida biyu. Bayanin Alƙur'ani akwai bayani da ake ce ma al-lafz, bayanin lafzi wal ma'ana, bayanin lafzi wa nasab, bayani na lafazin Alƙur'ani da nizami tsarin Alƙur'ani mai girma. Ka saukar yadda aka saukar da shi, haka annabi ya bayyanar da shi, yadda ya fara daga Fatiha zuwa Nasi, duk da ya sauka daban-daban gwalgwadon buƙatar saukar da ayoyin. Bayan sun gama sauka, to kuma manzan Allah haka ya shirya su yadda suke, haka suke tun daga Allah. Saboda haka sai manzan Allah ya bayyana wa sahabbai ga farko ga ƙarshe, ba tare da cewa dan wannan ita aka fara saukarwa ba ita ce farko, wannan ita aka saukar ta biyu ita ce ta biyu, wannan a'a, yadda yake tsaye to haka manzon Allah ya bayyana wa sahabbai, kuma haka suka rubuta shi yadda ya bari. To sai dai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya, ba su haɗa shi wuri guda ba da yadda muke ganin shi a ɗauri guda. Aikin sahabbai ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yadda kake da shi izub 60 a hannu, ba haka ya sauka ba su kutum 60 haka haɗa shi haka. Shi sa aiki na farko a wurinka shine ka fara tantancewa tsakanin shi Ƙur'anin da kake ta tutiya da shi, ya ma ya zo maka. Shi kuma bai hidin yadda ya zo maka, sai wanda aka zo mawa da shi zai gaya ma yadda ya zo, wanda suka ga zamanin. Kaga dole in ruwaya ta dace tsakaninka, to tarbiyya tsakaninka da Qur'ani ta dace. Dole sai ka samu alaƙa tsakaninka da abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ka faɗi abin da ya tabbata an yi shi. To bayan wannan bayani na isar da Alƙur'ani mai girma akan lafazin shi da rishin ɓoyar da shi da bayar da shi zuwa ga al'umma kamar yadda Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to wannan shine manufar da Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Yasa sai Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa a wani wuri cewa ya kai wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhar rasulu balligh, ka isar, ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka saukar gare ka daga Ubangijinka, shine Alqur'ani mai girma. Wa in lam taf'al, in baka aikata haka ba, to shikenan fa ma ballagta risalatahu, to kenan baka isar da saƙon nan da Allah ya aiko da shi zuwa gare ka ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah yana katange kai, yana baka kariya daga mutane, ba za su iya cutar da kai ba, domin Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai. A wannan aya sai ta gwada mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan an ce ga dalilin saukan mai da Alkur'ani, to kuma an bi shi da umarnin ya isar da shi kamar yadda aka saukan mai da shi. Shi ya sanya Aisha radiyallahu anha take cewa duk wanda yake ba ku labari cewa annabi ya ɓoye wani abu ainihin wanda aka umarce shi ya isar da shi, to wannan shi ya fi kowa ƙirƙirar ƙarya zuwa ga Allah. Sai ta karanta wannan aya cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Sannan kuma ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ɓoye wani abu daga cikin abin da aka yi mai wahayi na Alƙur'ani mai girma, To da kawai ya ɓoye wannan magana da Allah ya ce wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdih wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Yace wannan aya har zuwa ƙarshen ta cikin Suratul Ahzab. To da manzon Allah zai ɓoye wani abu, da ita wannan aya zai ɓoye, zai ainihin zai ɓoye, bai isar da ita ba. Dama Allah maɗaukakin sarki ya shaide shi, ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya ce da annabi zai canza wani abu, law taqawwala alaina ba'd al-aqawil, yayi wata magana ko ya canza wata magana daga wasu maganganun da muka saukan mai, ma'ana daga wahayi ya canza wani abu, yayi wata magana daban daga wahayi, ya saba daban. Allah ce da mun kama shi, da mun ciccire mashi jijiyar da ke kai mai jini, babu wani ɗaya daga cikin wanda zai iya katange shi daga shiga wannan azabi. Kenan wannan ya nuna duk maganar da manzon Allah sallallahu alaihi yayi, wannan maganar tana ɗauke da saƙo na Allah. Allah ne ya ce manzon Allah ya yi ta. Shaida shine Allah ya ce annabi ɗin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama baya furta san zuciyar shi, ba abin da yake furtawa sai wahayi da ake mai. Kenan da Qur'ani da ya karanta, da maganar shi da yayi, da aikin shi da yayi, da abin da ya ga ana yi bai ce ba, da abin da ya ce a yi, duka wahayi ne. Dan shi ba baya magana ta san zuciyar shi, wahayi ne kawai ake mashi. Shi yasa mu mun yarda da cewa ya faɗa cewa an ba shi alƙur'ani da kwatankwacin ƙur'anin tare da shi, kamar yadda Allah ya kawo a cikin alƙur'ani wurare daban-daban, yadda za mu ji nan gaba insha Allah. Aisha radiyallahu anha ta ce wannan faɗar Allah da yake cewa wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhshah فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. Abinda wannan aya take ɗauke da shi, Allah ne yake faɗin wani abu da ya faru da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɓoye shi a zuciyarsa. Akwai wani bawa da ke gidan shi, shine Zaidu, wanda duk wanda bai yarda da hadisi ba bai taɓa iya baka labarin waye Zaidu. Tunda aka ce Zaidu nan nan aka bar Zaidu, ba inda Qur'ani ya ƙara sharhi kan Zaidu. Kun sani na daga cikin al'amarin Qur'ani, ko ya zo da aya dunkulalla a nan, ya matsa gaba ya ƙara buɗa ta, ya matsa gaba ya ƙara buɗa ta, ya matsa gaba ya buɗe ta gaba ɗaya, ko ya zo da ita dunkulalla bai buɗe komai ba, annabi ya buɗa ta, ko ya zo da umarni gaba ɗaya manzon Allah ya ce ba duka ba ne, akwai wanda yake togagge, ko ya zo da umarni togagge manzon Allah ya ce buɗe yake, kamar da duk za mu ji nan gaba. To saboda haka alƙur'ani mai girma yana da wannan. In ba ku manta ba, alƙur'ani mai girma ya ambaci Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi alƙawalin yi ma baban shi istighfar, ya ce sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Lokacin da baban shi ce la in abin la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya, in baka bari ba sai na jehe ka, ka kaurace mani da nisa. Sai ya ce salamun qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Yayin da ya ce zai nema mashi gafara nan wurin, sai Qur'ani ya ƙara faɗa can gaba, sai yake cewa alƙur'ani yake cewa Annabi Ibrahim ya ce wa ghafir li abi, ka gafarta ma babana, kaga ya roƙa mai. Sai wani wuri Allah ya ce ma kana lin nabi, bai dace bai kasance ga annabi ba da wanda suka yi imani, wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, ko da in dangin su ne bayan ta bayyana gare su cewa ƴan wuta ne. To shi Ibrahim me yasa ya roƙa masa gafara?
Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yayin da ta bayyana gare shi, shi Ibrahim nashi da yayi istighfar bai yi ba ga baban shi face sai da yana tunanin akwai yiwuwar haka, amma yayin da ta bayyana gare shi baban shi maƙiyin Allah ne, sai yayi baran baran da shi. Kun ga ba wuri ɗaya Qur'ani haɗa wannan bayanan ba, ya rarraba. To haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sukan zo su ma da bayani, sai ka gama jam'in ruwayat, ka haɗa ruwayoyin, sannan su baka wata ma'ana guda da kake nema. Shi yasa wanda ba ahalin abun ba sai ya ɗauko guda ya ta haragagiya. Da an zo aka dahe shi a kawo gudan da gudan da gudan da gudan ya haɗu, to sai ya fara zara ido. To in bai san abun ba, inda ya gani nan zai ɗauko, saboda abin da za mu faɗa nan gaba: fa amman ladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To wannan Zaidun bawa ne da ruwaya ta tabbatar da waye Zaidu, amma Qur'ani bai tabbatar da waye Zaidu ba. Kawai Allah cewa ya falan ma qaza Zaidun minha. Zaidu kan wata mata ya aura, Zainab binti Jahash, wadda ta zama ɗaya daga matan manzon Allah daga baya. Shi Zaidun bawa ne manzon Allah ya yanta, manzon Allah ya jawo shi cikin family ɗin su, ya co-opting ɗin shi a matsayin bawa. A al'adar Laraba kamar zuwa musulunci, duk wanda ya yanta bawa, to wannan bawan za a ci gaba da jingina shi da shi. Sai ya kiran shi ana mai tabanni, ana cewa Zaidu dan Muhammad. Har abin da ya kai na riwayai, har ya zaman manzo Allah ya umarci Zainab da ta aure Zaidu, ta yi wa manzo Allah da'a, amma ta aure Zaidu zama ya ƙiwa. Daga baya Zaidu ya sake ta. Kamun ya sake ta yana kawo complaint ɗinta gidan manzan Allah, wurin manzan Allah. Manzan Allah na lallasa shi. Allah maɗaukin sarki ya ce yayin da Zaidu ya riga ya gama jin jiyar da daɗin shi, ma'ana raban shi ya ƙare kanta, suka rabu, ya sake ta, sai muka aura maka ita, zawwajnaka. Yaya ɗaura auren Zaidu Zainab, ko kuma matar da ake faɗi wadda ba a kama sunanta ba a Ƙur'ani, ya ɗaurin aurenta ya kasance? Wace ce ita? Ya ɗaura aurenta ya kasance da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina aka ɗaura shi? Aka ɗaura shi ina? Ƙur'ani ya zo da bayanin zawwajnaka ha da ya yi kaifa zawwaja Allahu iyyahu, ya Allah ya ɗaura mai ita. To abin da muke nema a nan wurin, Aisha cewa ta da manzan Allah zai ɓoye wata aya bai faɗa ba, da wannan zai ɓoye, saboda za ta bayyanar da wani irin saɓani na al'ada, saboda ba a auren ƴar a jahiliya, ba ka auren matar da wanda ka ‘yanta ya saki. Allah ce sai muka ba da damar ka aure ta. To kaga wannan cikin wannan wurin ba ya iya hidduwa sai da riwaya ta hadisi, kamar da za mu zo gaba insha Allah. Bayani na gaba sai ma'ana ta ainihin lafazi da jumla. Shi ma Allah ya umarci annabi da wannan, shine wa huwa allazi anzala alayka alkitaba ainihin minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Ubangiji ta'ala ya ce shi Allah shi ne wanda ya saukar da littafi gare ka ya kai annabi. Huwa allazi anzala alayka alkitaba, shine alqur'ani mai girma. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Cikin Qur'ani akwai ayoyi waɗanda ake kira ayoyi yan kai tsaye, ba sa buƙatar sanya wani bayani da wani ƙarin bayani, su karin kansu sun gamsar da saƙon da suka zo, ko ba sharhi to za su sauƙaƙa a fahimta. Allah ya ce su ne kaso mai tsoka a cikin Alƙur'ani, sauran su ne masu shubha wa'anda wani zai iya buɗawa ya ce ga abin da suke nihi. Allah ya ce ainihin fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, fabi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, fabi ayyi hadithin hadithin. Sai wani ya buɗa sai ya ce maka ai fabi ayyi hadithin a nan wurin ana nihin da wani hadisi, da wani hadisi bayan ba'dahu. To wai shi hudun waye hu, waye hu nan wurin? Hudun ba'dahu yu'minun, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. To sai suka ce a can gaba za ka ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. To Allah da ayatihi hadisin ne? Ai shi ma buƙata kake ai ma shari. Shi ya sanya ba wanda zai ɗauko ma shubha ta aya In ka kwantar da hankalinka, face sai ayar da ya kawo nan ne raddi gare shi. La ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ka kwantar da hankalinka akan aye, mahita na nan jikinta, ba inda za ku, wallahi ba inda za ku, aye mahita na nan. Saboda haka sai Allah yake cewa wa ukhar mutashabihat, sai ce wa'anda fi qulubihim zaygun, akwai karkata, akwai matsala cikin zukatunsu. To su ba abin da suke so sai su bi wannan, fayattabi'una ma tashabaha minhu, suna bin wanda ya shubha daga Qur'ani ba dan komai ba, ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wil maf'ul li ajli. Wannan dalilin da yasa suke bin shubha dan neman ta da zanne tsayi. Fitina a nan wuraren Alqur'ani ya ambaci fitina matsayi guda biyu. Takan zo da kafirci, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna dinu kulluhu lillah. Sannan tana zuwa da ma'anar fitina yadda muka santa, wa nabalukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Saboda haka sai Allah ya ce waɗanda cikin su zukatansu suke da karkata, to suna bin wannan masu shubhai don neman ta da zanna tsaye ko neman su zama kafirai su kafartar da jama'a, da neman tawili na Alƙur'ani su juya shi zuwa ga wata ma'ana. Babu wanda ya san zahirin abin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi na ma'ana sai Allah Maɗaukakin sarki, warasikhuna fil ilmi, da wa'anda suke kafuwa bisa ilimi. Wasu malamai suka ce illallah, sai suka ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullum min inda rabbina. Wa'anda suke bisa ilimi, abin da Qur'ani ya zo da shi da hadisi ya bayani ko sunnan manzon Allah ta yi bayani, to su cewa suke mun yi imani da Alqur'ani gaba ɗayan shi daga Allah ne. Wannan ayayi abin da Allah madaukakin sarki yake gwada mana alamomi ne da suke bayyana cewa za a samu karkatattu masu karkacewa, masu karkatarwa da sunan suke bisa gaskiya kuma da sunan riko da Alkur'ani sai dai shi kaɗai, kamar yadda za mu ji nan gaba. Wannan ya nuna cewa dalilin wannan karkatai da ɗaukar ma'ana ba ita ba, tun annabi na raye da sahabbai, sadda ƙur'ani ke saukarwa, Allah ya saukar da umarni daban-daban a wurare don saboda a gane ƙur'ani ba ka iya fahimtar shi sai yadda annabi ya ce. Su larabawan 'yan abun wa'anda ƙur'ani ke sauka gabban tsariyan ɗanyen shi suna gabansu ake, manzo Allah yake faɗuwa ya su kamar ya suma, ya dawo kuma ya karanta wahayi yanzu aka saukan mai da shi gabansu, waɗanda wasu su ke ganin Jibril ya zo ga yanan amma da siffa ta mutane, kamar hadisin Jibril da muke da shi a Sahihu Muslim, hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Baka da zaman lahiya, baka da kwanciyar hankali a musulunci sai ka samu fahimtar manzon Allah a Qur'ani, sai ka samu bayanin manzon Allah a Qur'ani, sannan kake da tokabo kai ma'abucin Qur'ani ne. Allah ya ce wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Kuma ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabin Allah da'a, tabbas za ku samu jin kai na Allah. Idan an ce ayi wa Allah da'a, kowa zai ce mun fahimci Alqur'ani ake nihi abin da ya ce ayi. To wa ati'ur rasul, ku yi wa annabi da'a, shi ko me za mu fahimci ana nihi? Jama'a, tambaya nake, me za mu fahimci ana nihi in an ce ati'ullah, ku yi wa Allah da'a? Kuma ku dubi wani abu, sai Allah ya ce ati'ullah, sai bai ce war rasula ba, sai ya ce ati'ullah wa ati'ur rasula. Duk ya maimaita da'a saboda ta hito ɓaro-ɓaro cewa duk abin da manzon Allah ya zo da shi shine abin da Qur'ani ya zo da shi. Haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabi da'a, sai ya ce wa ulil amri minkum, da kuma ma'abuta al'amari daga cikin ku. Su sai ba a jingina wa ati'u ulil amri minkum. Kenan su ulil amri sai sun yi wa Allah da manzo da'a za ni musu da'a. Kenan jingina da'a ga Allah da jingina da'a ga manzon Allah, wanda yana nuna cewa duk wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙa, duk abin da ya hana ku akai ku bari. To ina hanan manzon Allah yake duk cikin Qur'ani? Hani nashi ya ce a bakkaza. Jama'a, ana fahimtar wannan. Haka Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani ainihin a nan wannan ayi wa ul amri minkum, sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in, Idan kun yi jayayya akan wani abu, kuna da ra'ayi kan shi, su kuma wa'annan suna da ra'ayi kan shi, tare da cewa Allah ya faɗa, an gane wannan, kuna kawo hujja a kai, ko cikin abin da yake kuna jayayya manzan Allah ya faɗa, ko wani abu na da'a da cin addinin musulunci. Allah ce to farudduhu ila Allah war rasul, to ku maida shi ga Allah. Sai Allah ya ce war rasul. Yadda ya ce ati'u Allah wa ati'u rasul, haka sai ya ce farudduhu ila Allah, sai ya ce war rasul. Idan rigima ta balle tsakanin waɗanda suke fahimtar hadisi cewa a yi aiki da shi da wanda suke ganin bai kamata a yi aiki da hadisi ba, to rigima ta balle, ina aka ce mu koma mu yi muƙabala kai? Farudduhu ila Allah, ku maida ga Allah, shine ni Qur'ani, ku jawo mu jawo. Sai kuma Allah ya ce war rasul, ku maida zuwa ga manzan Allah. To shi kuma ya za a yi a maida ga manzan Allah? Ya za a yi a maida al'amarin da muka jayayya ga manzan Allah? Manzan Allah ya rasu bayana. To ni ina ganin cewa wanda yake inkarin hadisi kamar yana yi ne don saboda neman abinci, a ba in neman shiriya yake, shi ƙur'anin ya isa shiriya ya koro shi a zo a haɗe wurin hadisi, saboda babu abin da za ka ɗauka matsayin shi ne mai da al'amari zuwa ga manzan Allah in ba abin da manzan Allah ya faɗa ba. A saurare a ji yadda kake da matsayi, kake son jama'a saurare ka su ji bayanin Ƙur'ani bakinka. To an riga ka samun wannan matsayin, annabi ya saurari, ya buƙaci jama'a saurare shi, kuma sun saurare, ya masa bayani. Shin nashi za mu ɗauka ko naka kai na wannan ƙarnin? Bare ma uwa uba irin wannan ƙarnin namu na yanzu, sharrul qurun, ƙarnin Tinubu, wanda ko mai gaskiya ya faɗi sai ka jinjina, bare mai renin wayo. Mai gaskiyan ma ka faɗi sai ka lalubo ka ga anya ba yana nan ko APC ko PDP ba. Ba komi, lokaci ne. Ubangiji ta'ala yake cewa ku maida shi zuwa ga Allah da manzo, amma da sharadi, in kuntum tu'minuna billah wal yawmil akhir, in kun zam kun yi imani da Allah da ranar lahira. Dalika khairun, wannan shi muku alkhairi mafi kyawun fassara da samun matsaya shine a koma ma Allah da manzansa, shine kitabu was sunna, Qur'ani da hadisi. Ba ma buƙatar mu kawo sabo, mu ji da tsohon da muka tadda, mu ji da wanda aka zo mana da shi, ba mu iya karaɗe shi. Haka Allah ya ce man yuti Allah war rasula, duk wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ba muna karantawa ba a fata ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, siratal ladhina an'amta alaihim, hanya wa'anda kai ma ni'ima, kai ni'ima gare su, ghairul maghdubi, ba wa'anda kai hushi da su ba, wala dhalin, ba batacci ba. To su wane ne wa'anda Allah ya ma ni'ima? Qur'ani ya fassara su, su ne wa'anda man yuti Allah war rasula, duk wanda yayi wa Allah da manzo da'a, sai Allah ce fa ulaika, wa'annan din, ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, to su ne za su shiga cikin wa'anda an'amta alaihim, tare da wa'anda Allah ya ma ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa. Duk rasulu nabiyu ne, ba duk nabiyu ba ne rasul. Sai aka ce ma'an nabiyina saboda duk rasul ya shiga. Da sai a ce ma'al mursalina, to nabiyu ba zai shiga ba. Da aka ce ma'an nabiyina, duk annabi ya shiga, duk rasul ya shiga. Sai ce ma'an nabiyina wasiddiqina, da siddiqan bayi, fa ulaika humus sadiqun, wa'anda Allah ya faɗa, fa ulaika humul mu'minuna haqqan humus sadiqun. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina صدقوا أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين، قال الصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. Da shahidai tare ta yi kyau. To kun ji, sai wanda ya bi manzan Allah, ya bi Allah, yake cikin wannan. Wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim. Haka Allah ya ce man yuti rasula Faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi ya bi Allah, saboda an faɗa ati'u Allah wa ati'u rasula, ati'u Allah wa ati'u rasula. Yana daga cikin balaga Qur'ani, in ya yawaita ma maimaita wani wuri ba sai ya kawo maka ba, saboda an samu musahaba. Musahaba ita ce abu in ya daɗe tare da guda, to ba sai an faɗi gudan ba. Bahaushe yana cewa na ci tuwo. A ƙwararren Hausa, saboda Allah, akwai buƙatar cewa da miya? Duk wanda ya ce na ci tuwo da miya ba Bahaushe ba ne haɗaɗɗe, an bar shi ba. Na sha hura da nono ba Hausa bace, na sha hura ya isa, saboda musahaba. Shi yasa sai Allah ya ce wa man yuti'ir rasula, duk wanda ya bi annabi, faqad ata Allah, hakika yau Allah da'a. Ya za a kai wa annabi da'a? Ni ina kalubalanta duk mai ikirarin Alqur'ani ya gaya man inda yawa annabi da'a, ya gaya man miyayye ma annabi da'a. Shi yasa da aka buga aka raya, aka buga aka raya shekaru ɗaruruwa, wannan ɗabi'a ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa, ta ƙi zama karɓaɓɓa ga masu rabo. To sai aka canza mata salo, sai aka samu New da Old Testament, sabuwar fassara da tsohuwar fassara. To ai aqida shine inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka'idar yan Kalakato can baya cewa suke ya idalle Allah da mala'iku suna sallah ga annabi, ya ku wanda suka imani ku yi sallah gare shi ku salamci. Sallimu taslima. Ya za ka bambanta tsakanin salati da sallah a Qur'ani? خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. لا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره. Menene bambanci tsakanin sallah da salati? To na yanzu suke cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, suna yin salati ga annabi. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Na ji wani ya fassara a Katsina cewa ku yi salati ga Allah, ga manzan Allah, ku salamce. Saboda haka mu a ƙarshen tahiya ba mu wani salati Ibrahimi, ba sa yin salati suna ji ka'ila, ba sa yin salatul fati, suna cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Amma ya ce a tahiya, sai muka ce to kawo tahiyai a Ƙur'ani, ina tahiyai? Kaga shi amma an kai conclusion an samu raka huɗu. Ubangiji ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ko ya zama aka san wancan ya saba wa manzon Allah. Kaga sai an gano ni annabi ke so, sannan za a gane ni kai ka saba ma annabi. Haka babu magana hadisi, babu magana yushaqiqir rasula. Sai Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana gare shi baro baro an ce ya bi Allah ya bi annabi. Allah ya ce min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanyar da ba ta mu'mine ba. Shine bai ɗau Qur'ani da hadisi da fassarar magabata akan Qur'anin ba. To shikenan wallahi ma tawalla. Allah ya ce za mu bar shi da abin da yake jibinta, wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, kuma mu saka shi wutar jahannama tar da makoma. Haka Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahdharu, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabin Allah da'a, kuma ku shiga taitayinku. Idan kuka juya baya, fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina balagul mubin. Saboda haka ku sani cewa isar da bayani na isar da manzanni, ai na isar da sako yana ga annabinmu. Yi wajibi gare shi ya isar kuma ya isar. Haka Allah ya ce yas'alunaka anil anfali qul anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata. Allah ce wa mu'minin, kuma ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabin Allah da'a in dai ku mu'mine ne. Kenan duk wanda bai bi manzon Allah ba to ba mu'mini ba ne ba, sai dai ya samu wurin shi. Kaga kenan waɗanda suke makiya addini sun fahimci ina za su dahe da ina za su dahe da ina za su saki da ina za su saki su ɓadda na ciki, na ciki ya ɓace. Kamar yadda shaidan ya fahimci giya an gano ta, ba wani kwane-kwane, ya sa an gane giya sai ya canza hanya, sai ya canza hanya. Sai ka ga matasa musulmai suna shaye-shaye amma ba giya ba. A ce suna shan giya su ce ƙarya ne, ane masu ƙaza'i, su suna ɗan shan magani kawai. Amma shaidan ya san saƙon da yake so isar.
Saboda haka wanda ya riko da Alƙur'ani, wani na kallon shi, ai duk musulmai ne yan uwa, a riƙe juna. Allah cewa ya riko da igiya addini, a riko da igiya miƙaƙƙa a addini, kada a rabu. Saboda haka a haɗa juna, a haɗa, ya za a yi a haɗa kai? Aƙida ta bambanta bayan aƙida guda ce. Allah ya ce, ya ku wanda suka yi imani, a wani wuri, ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabinsa da'a, kar ku juya baya da gare shi kuna saurare kuma. Har ya zuwa ƙarshen aya, wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Inna sharra dawabi 'inda Allahi summul bukum alladhina la ya'qilun. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Shi yasa sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kasancewar yi wa Allah da'a da yi wa annabi da'a abu guda ne, shi yasa idan Allah ya haɗa kansa da annabi a Qur'ani yake kawo damiri na mufradi. Yace, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi, ya ku wanda suka yi imani, ku karɓa ga Allah in ya kira ku, ku karɓa wa Allah da manzansa. Lillahi, sai ya ce walin rasuli. Bai ce istajibu lillahi war rasuli ba, istajibu lillahi walin rasuli. Amma sai ce idza da'akum, idan ya kira ku shi kadai. Wa kowa kasa, kowa kasa mufrad ne, saboda yi wa Allah da'a yi wa annabi ne. Wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Shi yasa sai Allah ya ce idza da'akum lima yuhyikum. Haka da ainihin ati'u Allah wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabinsa da'a, kada ku jayayya, ƙarfin ku sai ya tafi. Haka Allah ya ce, qul ati'u Allah wa ati'u rasula fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltu. Allah ya ce ka ce ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabi da'a. Haka Allah ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya zama gare ku wajibi ku yi koyi kyakkyawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba wani abin da yake mummuna da annabi ke yi da ba za ku koyi da shi ba. Uswatun hasanatun sifa ce ta uswa ga manzon Allah. Duk abin da kai koyi da annabi shine hasana. Abin da duk kai koyi da wani ba annabi ba zai iya zama hasana, zai iya zama sayyi'a. Shi yasa sai Allah ya ce hasanatun kadai, don duk abin da ka bi annabi hasan ne, mai kyawu ne. Saboda haka Allah ya ba da wannan umarni. Haka Allah ya ce bai kasance wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu, bai kamata ba, bai dace ba ga mumini namiji ko mace, in Allah da manzansa suka yi hukunci. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka yi hukuncin wani al'amari, ya zama an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, su zama suna da wani zaɓi daga al'amarinsu. Ku bi Allah kawai, ku bi manzansa. Shi yasa Allah ya ce man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Haka dai ayoyi ga sunan. Allah madaukin sarki yake cewa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ƙauyawa, ƙauyawa, ƙauyawa da jahilai danginsu suke yi wa annabi gori, suna cewa amanna, ai mu mun yi imani. Sai Allah ya ce ina, lam tu'minu, ba ku imani, walakin qulu aslamna, ku ce kun dai miƙa wuya kun shigo, amma walan ma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai gama shiga cikin zukatanku. Menene zai kawo masu imani sai daga ƙauyancin? Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, in kun yi ma Allah da'a da manzansa. Kenan duk wanda ya ma Allah da'a bai ma annabi ba, ba ƙauye sai ba ƙauye ke wannan harkar. Kuma ka auna ka gani. Wa salamu ala man ittaba al-huda ba la yalidkum min a'malikum shay'an inna Allaha ghafurur rahim. Haka Allah madaukin sarki ya ce, wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu, duk abin da annabin Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku bari. Dan Allah, ina ne abin da manzon Allah ya zo da shi? Me ya zo da shi? Me yayi? Menene yayi hani akai shi? Me ya hana? A fito mana da su. Ya ce wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, Allah mai tsananin azaba ne ga wanda ya sa'a mishi. To wannan shine abin da muke kira muqaddima. Yanzu za mu shiga cikin abin nan sulhan. Kuma Bahaushe ya ce gadare gadare yayi, ana gwada mana lokaci ya zo, amma in Allah ya da za mu yi abin da ya sauka. Darura cewa wajibcin sunna Dole ana muna da buƙatar sunna kamun Qur'ani wurin fassarar Qur'ani. To daga ciki Allah madaukin sarki yake magana cewa wasariqu wasariqatu, da ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqata'u aydiyahuma, ku yanke hannuwansu, jaza'an bima kasaba, shine sakamako ne na abin da suka aikata na sata. Nakalan min Allah, wani ainihin narko ne, azaba ce daga Allah ta tadda su. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun ne, mai hikima ne, akan cewa a yanke hannun ɓarawo. Shi ya hannun ya ce a yanke shi, sai muga wanda zai ce ba a yankewa. To amma inda aikin yake shine akwai tambayoyi. Mani sarik, wane ne ɓarawo? Waye ɓarawo? Muna buƙatar manzo Allah ya zo ya ce ga ɓarawo, kan mu yanke innocent. Tambaya ta biyu, wa ma za ya siriku qabla an tuqta yaduhu? Me zai sata kamun a yanke hannun? Muna buƙatar bayanin wa manzon Allah sallallahu alaihi. Wa ma qimatu ma yasriqu? Me ya kima abin da zai sata? Wa man tusdaqu shahadatuhu alaihi? Wane ne wanda za a gasgata shaida in ya zo ya ce ga barawo nan na kama, kun gan shi nan? Ko yanzu da na zo na ce ma shi wannan, shi din, shi din shi, idan na zo na ce mashi ga barawo, kama shi, ga nan barawo, shi zai yanke mai hannu ko wani wuri zai kai shi a yanke hannun shi? Ko sai ya tuhuma ni ɗin nan ban ma wannan kazahi ba? Allah cewa ya asariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma kawai. Muna da buƙatar bayanin manzo Allah ko babu? To da za a ɗora shi ya zama mai hukunci, da ya gane akwai sauran aiki. Shi kaɗai yake can cikin wani lungu, la yuqatilunakum illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur, sai can cikin lungu ko bayan wani bango haka, to can haka laɓe haka, sannan su yaƙe ku. Ai ba sai ba ta hituwa ne. Gashi an kawo ɓarawo yanzu, ya yake? Me tarifin ɓarawo? Ya za a yanke shi? Sannan kuma har wa yau, fa hal tuqta'u, za a iya yanke hannun yadu mani tumina idza saraka fi ma tumina fihi? Wanda aka ba amana in yi dan sata daga ciki, za a iya yanke hannun shi cikin abin da aka ba shi amana, kuma shi ma yana da shi a ciki, sai ya saci wani ɓangare, za a yanke hannun? Wa min aina ila aina tabda'u al-yadu minhuma? Da kuma aina abin, afwan, wa min aina ila aina, ila aina take al, daga ina hannu yake farawa, daga ina yake karewa shi hannu? Sannan kuma har wa yau, misali na gaba ko kuma ainihin bayani, fa inna sarika, shi sarik ɗin karin kanshi, shi karin kanshi akwai itlaqi, mutlaq ne. Sannan kuma hannun ma mutlaq ne. Sariqu kawai Allah ya ce wasariqatu, kaga itlaqi akai, dole sai an yi ni tafsili. Shi kuma alyadu itlaqi akai, kawai ce akai hannu, dole sai an yi ni, sai an tafsili. Ko alyadu yabda'u min huna wa yabqa ila huna, yana fara daga bisa yatsu zuwa kafaɗa, da hannu ne. Ina za a yanke ne? Tunda Allah yana yin tafsiri, ya ce ainihin wa'anda suke suna yaƙar Allah da manzansa, suna ɓanna bisa ban ƙasa, sakamakon sai an kama su a kashe su ko a tsire su ko a yanke hannuwansu, amma zuwa abin nan hannuwansu da ƙawahuwansu akan Allah khilaf, ma'ana hannun dama da ƙawa hagu ko hagu a yanke su. Ya yi tafsili. To nan as-sariqu ina tafsil? Ba a rarrabe ba. Saboda haka sunna da ta zo sai ta rarrabe. Saboda haka fa bayyana ta sunnar qauliyya na farko ta ce ta ainihin iyakance ɓarawo alladhi yasriqu rib'a dinar, wanda yake sata 1/4 na dinari. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce la tuqta'u, la qata illa fi rub'i dinari fasa'ida.
Ba yanke hannu sai 1/4 na dinari ko abin da ya sama da haka. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito wannan. Kamar yadda wata sunna ta bayyana ita kuma, sai fa innahum, sahabbai sun kasance suna yanke hannun barawo daga yatsun shi zuwa idan wuyan hannu, kamar yadda wannan sananne ne a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a aikace a kuma ainihin a faɗi. Haka aya alqur'ani ita ma so kawo hujja da ita wurin fitar da wannan hannun, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, har zuwa ƙarshe, wa aydikum min. Sannan kuma har wa yau, daga cikin abin da za mu ƙara kawo misali a kai, Allah maɗaukakin sarki yake cewa, misali na biyu: alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wa'anda suka yi imani da Allah ba su lulluɓe imaninsu da zalunci ba, ba su bi shi da zalunci ba, to wannan suke da aminci, su ne shiryayyu. To kuma wani wuri sai Allah yake cewa: thumma awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Muka gadar da littafi daga muka gadar ga wa'anda muka zaɓa daga cikin bayinmu. Me muka gadar? Littafi Alqur'ani mai girma. Daga cikin bayin nashi zaɓaɓɓu akwai wa minhum mi zalimun li nafsihi, akwai wanda yake zalunta kansa. Kaga kenan walam yalbisu imanahum bi zulmin. Wani irin zulmi ne wannan? Zalimun ne li nafsihi ko zulmun na shirka? Domin Allah ya ce a cikin suratul Luqman, Luqman yana gaya wa ɗansa: ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kada ka yi shirka ya ɗana, domin shirka wal tabbas zalunci ne mai girma. To yanzu a nan wurin wani zalunci ne lam yalbisu imanahum bi zulmin? Zalunci na shirka ko ba shi ba? To sahabbai ma da ake saukar da Alkur'ani mai girma da harshen su a lokacin suna ji, su ma ba su fahimci wannan ba sai da suka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce: ayyuna lam yalbis imanahu bi zulmi? Wane ne cikin mu wanda bai imanin shi bai cakuɗa ba, imanuhu kenan bi zulmi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, abinda ake nufi a nan wuraren, ba ku ji faɗar bawan Allah Luqmanu ba da ya ce inna shirka la zulmun azim? Manzo Allah ya ce ana nihin shirka ana. Sannan wannan sunna ta fito mana da zulmu da ake nihi a nan. Misali na gaba, Allah madaukakin sarki yake cewa: wa idza darabtum fil ard falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Shugaban zama ya taso har ya jaza wata aya ta nemi ta toge. Mala nemi ƙarin bayani wurin Mala Abdurrahim, zai ɗan ƙara wasu 'yan mintoci kaɗan, bayanin shi yana da fa'ida. An gane wannan? Allah madaukakin sarki yake bayani akan in kun tafi bisa ban ƙasa ba ku da wani laifi ku takaita sallah in kun ji tsoron an yaftina kumul ladina kafaru, wa'anda suka kafirta za su fitine ku, su sanya muku fitintunu na azabtarwa ko azaba ko su kashe ku ko su hana ku natsuwa. To babu laifi gare ku an taqasiru min as-salah an yaftina kum alladhina innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Allah ce domin su kafirai makiyanku ne masu bayyana ainihin kiyayya gare ku. Kenan kun ga an taqasuru min as-salati, ku takaita daga sallah. Akwai buƙatar mu sanya sallah take kamun mu rage ta. Ya take? Allah cewa an taqasuru, ku takaita. To ya take bi akmaliha? Ina ne Qur'ani ya bayyana da cikar sallah? Tunda wasu ma 'yan tsohuwar fassara su ba su yadda ma akwai sallah ba. Ta suka yi Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban, ke littahi ce mawqutan. Saboda haka kitaban littahi ce ita sallah, ba sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban. Mu Ahlus sunna muke fassara ta da kanat alal mu'minina kitaban, wajibci ne abin yi ma lokaci. Amma su kitaban suka ɗauka kawai littahi ce, to ba ma sallai. To muna so a faɗi mana sallai kamun a ce mu rage ta.
Don Allah cewa yayi falaisa alaikum junahun an taqasuru min as-salati, ba ku da laifi ku rage sallah. To mu hadisi ya tabbatar mana cewa da sallai kamar yadda ya zo daga Aisha da Allah tabbata a gare ta, tace an fardanta sallah da raka'ataini raka'ataini fil hadri was safar, cikin halin zaman gida da halin tafiya. To shikenan fa uqirrat salatu safar, sai aka ce to in ana tafiya a batta bibiyun azahar da isha'i, azahar da la'asar da isha'i, a riƙa bar su biyu din su, dama asuba da magariba na yadda suke. Amma in ana halin zaman gida to a riƙa yin azahar da la'asar da isha'i hulhudu. Domin abin da sunna ta karantar da mu raka'a hulhudu ne guda uku nan, guda biyu kuma ɗaya raka'a biyu ɗaya raka'a uku. Kuma mu ma haka muka tadda kowa na yi tun can baya, haka duk aka san sallah. To wanda ya takaitu da alqur'ani ba ruwan shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ko kun ji mutum na ce maku wai sahihul Bukhari ƙarya ne, sahihul Muslim ƙarya ne, shi ma ƙarya ne, ƙarya ne shi ɗin, saboda abin da yake da target daban. Kuma yadda da wannan akwai inda za ya hango an biyo muku ta bayan gida kun gane sirrin, to bari a biyo muku ta cikin gida sai ku kuma sirrin ya bace muku. Kifi na ganin ka mai jakkoma. An gane wannan kamar yadda wancan suka rushe sahabbai masu hadisai da yawa, to su ma wa'annan haka suke so su rushe Bukhari da Muslim hadisan da ke ciki masu inganci da yawa, sai su ɗauki saura waɗanda mu ma da dama wasu muna da ainihin bincike, sai mun bincika, manyan malaman mu sun bincika suke fitar mana da sahihancinsu. To in sun gama da wanda aka ittifaki, duk yan halal yan halal sun buga sun bar shi, wallahi ɗan da ba a yawa da jini ba ba ya taɓa shi, wallahi ya fi ƙarfin shi. Magana ta uku, Allah madaukin sarki yake cewa hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Allah ya ce an haramta muku duk abin da ya mutu, waddamu da jini, da jini aka sa alif da lamu kawai. Da sunna ta tashi ta zo sai ta ce akwai wani jinin wanda shi bai cikin hurrimat, kuma kowa ya san shi ana bike da shi. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kawowa ainihin yake faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa damani, ya ce an halalta mana gawawwaki guda biyu daga abin da ake ci mai rai, wa damani da jini guda biyu. Yace jini gawawwaki guda biyu shine aljarad wal hut, fara da kifi. Amma jini guda biyu su ne ainihin abin nan anta da saifa, suna nan kamar su ɗaya a cikin dabba. Kuma mun san ana cin anta da saifa, mun san cewa da dama na baya wa'anda suke tsohuwar fassara ba sa cin anta, ba sa cin saifa, ba sa cin hwara, ba sa cin kihi. Ɗan sabuwar fassara duka ciki kullum fiha suna ci. Faɗar Allah maɗaukakin sarki da yake cewa qul la ajidu fi ma uhiya ilayya, ay qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah, uhilla li ghayri Allah bih, faman ittara ghayra baghi wala 'adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Abinda wannan aya take bayyanawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana warar da wasu abubuwa waɗanda yake ambatan su kaɗai ne yake samu a cikin abin da ake bai wahayi matsayin haramu na daga abin da ake ci, sai in ya zama dama an illa an yakuna maitatan, sai in gawa ce, au daman, kamar yadda aka ce hurrimat alaikum almaitata wad dama. Daman sai ya ce nan da aka sai aka ɗan tafsili kaɗan, aka ce daman masfuhan, jinin da ya biyo wuka wurin yanka. Sai ya ce au lahama khinzirin, na uku da aka ƙara sai ya ce ko nama, wannan ƙazanta ne, fasikanci wanda ake ainihin yi ana yi ba don Allah ba, wanda duk Allah madaukin sarki ce wanda duk ya buƙata ya shiga takura bukatuwa sosai, amma baya cikin mutanen nan guda biyu, wanda yake yin ainihin fashi ko ainihin wanda yake tafiya ta saban Allah, to wannan in dai ba shi ba, to duk abin da yake haramun wannan babu komai yana iya zame mashi halal.
Allah ya yi gafara a kai. Wannan kamar tana fassara ko tana ƙara bayani akan waccan suratul Tauba, hurrimat alaikumul maitatu wad-dam wal amul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi wal munkhaniqa, aya zuwa ƙarshen aya. To da hadisi ya zo, sunna ta zo bayani, sai take cewa ainihin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa an haramcin wasu abubuwa. Yace kullu zinabin, duk wani wanda suke masu zagage daga cikin dabbobi kamar zakuna da damusa da ire-irensu, wa kulli dhi mikhlab, da duk wanda yake daga ainihin mikhlab, wannan abin nan na tsuntsaye masu abin nan akai da bakin abin nan masu cin jini, kamar shahu, kamar abin nan igul da maiki da sauransu na daga tsuntsaye. Yake cewa wa'annan ɗin nan haramun ne. Kaga babu su can, aka fito da su a nan wuraren. Kenan hadisai da yawa suna zuwa su bayani kan wasu dabbobin da ba a ambace su ba ko wasu nau'o'in da ba a ambace su ba a Ƙur'ani a matsayin halalcinsu, tare da cewa a Ƙur'ani ɗin gurgum za a iya ɗaukar haramcinsu. Haka wabil aksi. Abu na gaba, a yi haƙuri saboda yanayin lokaci ana ta ɗan yauwa, kai ma ka samu sabon fassara.
Ni ma na samu Sabon fasara.
To saura minti na.
Tun yaushe?
To shikenan, haka inda Allah ya ce qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Wa ya haramta kawa, kwalliya ta Allah da ya fitar da ita daga dan bayinsa da daɗaɗe ne daga abinci na arziki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wata rana da sahabbai yake riƙe da zinari da alharir, ya ce wa'annan guda biyun haramun ne ga mazaje daga al'ummata, halal ne ga mata daga al'ummata. Kaga kenan su kwalliya an halalta ta a Qur'ani, ababen kwalliya, amma hadisi ya toganta wasu daga ciki, abin da ya shafi zinari da azurfa, ga mata za su iya sawa, amma ga maza haramun ne. Haka manzo Allah ya faɗa. A kodanta Alqur'ani mai girma, mazan da mata kab ba za su sanya alhariri ba, za su sanya alhariri, za su sanya zinari, amma in an bi fassara Alqur'ani. Daga ƙarshe a gulguje, a kasancewar malam ya yi tsaye ya kuma yi man tsayuwar gwamin.
To kada ka yi.
Akwai wata illa guda da muke so mu cika shi da ita. Ba ambaci wani hadisi ba tare da kawo lafazin shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa bai gani ba ko bai amince ba, la ulfiyanna. Wannan riwayar ita ce tafi abin nan akai, la ulfiyanna ahadakum muttaki'an ala arikati ya'tihi al-amru min amri mimma umirtu bihi aw nuhitu anhu aw nahaytu anhu fa yaqulu la adri ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu. Manzo Allah ya yi ishara akan wannan daga cikin abin da muke fuskanta a wannan ƙarni. Manzo Allah sallallahu alaihi ya yi ishara akan wani ko wasu da za su iya bayyana cikin al'umma, su samu wuri su kane kane, su zauna akan kujerarsu ta ado ta kwalliya, su ma su baza kwalliya, su ƙara haske a haskonsu, su ce mu duk abin da ya zo mu Ƙur'ani za mu karɓa, abin da duk ba mu same shi cikin Ƙur'ani ba za mu aiki da shi. Manzo Allah ya ce umarni na zai zo mai ya ce bai yarda ba, Ƙur'ani yake jira. Hani na zai zo mai ya ce bai yarda ba, Ƙur'ani yake jira. Wannan hadisi ya tabbata. Saboda haka yana da ruwayoyi daban-daban, akwai mawqufa, akwai marfu'a. Mawqufa ta tafi zama ingantacciya a hanyar ruwaya ta malaman hadisi. Saboda haka sai ya zama abin lura gare mu cewa ga yanayi ya zo kuma an samu lokaci, al'umma na ta ƙara kutsowa, suna shiga cikin sifa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda da sauran abin da ya kama da wannan. Ana ta ƙoƙarin a gwada wa al'umma mahimmancin bin Qur'ani shi kadai tare da barin sunnan manzon Allah ko daga ina ta hito, a daidai lokacin da al'umma kuma ta ɗibiye har tana gamsuwa da irin wannan bayanin. Kun ga babu abin da ya zama wajibi ga Ahlus sunna in banda su tashi su tallata hajarsu. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muku, yayi maku ba daidai ba, ku faɗa mai yadda ya maku, irin yadda ya maku kuma ku faɗa mai da haka. Duk wanda bai ga kimar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba ya da kima ko ta kwabo. Duk wanda ma ya ga kima shi, shi ma bai da kima.
Duk wanda ya ga kima wanda ya ga kima shi, shi ma bai da kima. Wanda ya ga kima wanda ya ga kima wanda ya ga kima wanda ya ga kima shi, shi ma bai da kima. Allah ka ba mu kima, Allah ka ba mu kimanta hadisan manzon Allah, Allah ka tabbatar da sunnan manzon Allah komin adawan makiya. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.